Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai sana'a wata aba ce wacce ke da matukar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwarsa. To a sakamakon yadda ake ci gaba da samun karuwan waɗanda suka kammala jami'a babu aikin yi, wasu al'umman sun yi kira akan muhimmancin sana'a a gare su.
Sunana Barista Muhammad Rabi'u Musa Zubairu. Sana'a ita ce mabuɗin rayuwa wanda yake. Eh to, ni ma'aikaci ne kuma ɗan kasuwa ne. Sana'a ta harkan waya nake yi, sannan kuma ina aiki a gwamnatance. So abin da nake ɗauka a rayuwa shine sana'a ita ce jigon rayuwa. Saboda kaga kamar ni misali, in na ba da misali a kaina, ina aiki da gwamnati, bayan aiki da gwamnati amma na fi ba da priority ina akan kasuwanci na, saboda kasuwancin nan shi yake riƙe da 80% na rayuwata. Wannan dai support ne kawai, shi dai security, job security ne kawai shi a wannan ɓangaren aiki na. So shi ne kawai advantage, amma advantage in kasuwancin da yake maganan gaskiya shine yake tallafa ma rayuwar duk wani ɗan adam. In dai ka riƙe kasuwanci, kasuwanci shine zai taimake ka a rayuwarka. Eh, maganan gaskiya kamar yadda ka faɗa, ana fuskantar ƙalubale a ɓangaren sana'o'in da yara yanzu suke tasowa. Yaro ne da an kai shi wurin neman sana'a ko kuma koyon sana'a ko aikin yi, to abin da zai kai shi wurin kawai shine personal interest nashi. A rana me ya samu, me ogan shi yake samu, shi ma bari yayi sharp sharp money ya making. Wurin sharp sharp making din sai ga cewa an samu matsaloli wanda suka kunno akan maganar rashin yadda, cin amana, ha'inci da wasu abubuwa da suke bijirwa su bata ma harkan kasuwancin nashi. Kuma koyan nashi ma ba zai samu ingantaccen koyo ba saboda bai ba da hankalin shi 100% akan abin da ya kamata ya ba. To irin wannan abubuwan in ka lura yanzu ci gaba ma da aka samu gwamnatoci da makarantun gwamnati, za ga ci an samu sana'o'in da ake fitarwa wanda suke self reliance, wanda suke su suna taimakon yaro tun daga makaranta ka fara sanin yadda za ka iya juya naira ta zama naira 2, ka kuma sarrafa wani abu ya zama abin da za a zama alfahari a gare ka. Saboda haka ni shawara ta ga matasa, a tashi a dage, a yi ƙoƙari a san cewa muhimmancin rayuwa yanzu rayuwa ta juya, dole mutum ya riƙe sana'arsa.
Bari mu ji ta ɓangaren su matasa masu kammala karatu su zauna babu aikin yi.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ban ya taɓa manta lokacin da na yi passing out, na zama graduate. Babban burin ɗan adam zaka cewa yana gama sa brown ɗin nan, fatan shi babban aiki yake fara focusing ya fara samu, which is wrong. Abin da ya kamata ya self reliance ɗin nan dai, ka zamta cewa ka zauna haka ka jira gwamnati kullum sai gwamnati ta maka ko kuma gwamnati ta baka aiki, ba a haka.
Sunana Bello Sambo. Eh to, alhamdulillah, gaskiya yanzu ana fama da rashin kuɗi da kuma 'yan kasuwa suna fitowa babu ciniki. To amma dai duk dai lalacewa ya dai fi dai a dai ce dai mutum ba dan zaman banza ba ne da sana'ar shi. Yau in ka fito in baka samu ba, gobe cikin hukunci na Allah in ka fito za ka iya samu.
Sana'ar me kake?
Ni sana'ar ɗinkin zanen gado nake yi. Gaskiya sana'ar nan ni na riƙe ta da muhimmanci sosai saboda duk wayansu liability ɗina a rayuwa Allah cikin hukuncin shi ina yin shi. Gaskiya cikin halin da ake ciki, gaskiya in dai mutum har ya waye gari gaskiya ya bai da wurin zuwa, to gaskiya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunana Muhammad Awal Isaac. Ina sana'an kaftani ne, ɗinkawa da siyarwa. A wannan sana'a tana da muhimmanci a gare ni sosai gaske, domin da ita nake komai, nake gudanar da komai na rayuwata. To abin da yake kawo rashin sana'a, abubuwan suna da yawa. Wasu daga mutanen ne, samarin ne, ko mata ko mata, wasu kuma daga iyayensu ne. Shi ne dalilin da ya sa mu, amma kaga da yake iyayenmu sun ɗan yi ƙoƙari tun muna ƙanana aka kawo mu koyon wannan sana'a. Tun muna ba mu wuce matakin firamare ba aka kawo mu wannan sana'a, gashi kuma har yanzu ita muka iya, ita muke yi. Kuma muka yi aure muka hayayyafa, har yanzu kuma muna kan yinta.
To ya kake ganin rayuwar wanda ba shi da sana'a za ta kasance a cikin al'umma?
Gaskiya rayuwar wanda bai da sana'a a zamanin nan, ko in ce a wannan lokaci a cikin al'umma, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda mai sana'an ma ya ƙare, balantana wanda bai da sana'a. Kai kanka ka fito sai ka wuni baka samu ba, kai da kake sana'an ma kenan gashi ka kasa ba zo an siya ba, ko ka ɗinka ma wanda ka ɗinka bai zo ya karɓa ba, da ka kira shi sai ya nuna ma shi ma bai da kuɗin da zai zo ya ansa ɗinki. To balantana kuma wanda bai da sana'a, haka zaka koma gida sai dai ka ba su haƙuri. To balantana kuma wanda bai da sana'a, wanda wasu su jure, wasu wanda ba sana'a, wasu kuma kaga suna yawo suna tambayan abokanai, ba ni 200, ba ni 500, wasu kuma su haƙura Da inda Allah, daga inda suka aje kansu nan ba Allah ba ne ya aje kansu. Dan da sun tashi ƙyalla Allah ya taimake su kamar mu.
To ai dama masu iya magana kan ce rannan da baka da shi mai baka bashi da shi, ranan da kai da barawo shawarar ku ɗaya. Da fatan dai waɗanda ke zama babu sana'a za su dawo su rungumi sana'a domin su tsira da mutuncin kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.